Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi bayani akan chemistry. Idan ba mu manta ba, darasin da ya gabata mun ɗan yi bayani akan mene ne atom. A inda muka yi bayani muka ce atom wani abu ne ƙarami wanda idonmu ba ya iya gani. Yau kuma za mu ɗan yi bayani, tunda mun ɗan samu foundation akan mene ne wannan atom, za mu ɗan yi magana kaɗan akan wasu abubuwan da suka ƙunshi su atom ɗin. Za mu ajiye atom, akwai darasi nashi musamman inda za mu yi bayanin komai da komai nashi. A yau za mu yi magana akan matter. In dai muka ce atom ko kuma komai a duniyan nan da atom aka yi sa, to in muka ce matter, matter muna nufin misali zan ce wani abu, kowane irin abu za ka iya ce mishi matter. Kamar misali a ce ƙarfe ne, a'a ka ce mishi ruwa ne, a'a wani abu kamar misali in ce dutse ne, misali ma a ce ‘yan Adam ma mu duka muna cikin abun da ake kira matter. To, ya matter nan yake? Idan aka ce matter, a definition suka ce matter is, misali matter is anything, anything. Sai aka ce that, misali that has mass and occupies space, occupies space. Wannan shi ne definition da ake bayarwa a matsayin na matter. Ma'ana abun da ake nufi shi wannan matter, bari mu ce matter yana nufin duk wani abun da ka sani a duniyan nan da kan iya cin fili. Don haka misali katako, mutum, a'a ruwa, a'a duk wani abun da ka sani yana buƙatan fili kuma yana da wani adadi na nauyi ko kuma kakan iya ganin shi ka taɓa, wannan abu ana gaya mishi matter. In na tambaye ka example of misali matter, za ka iya ce mini farko ma ka ce mutum, misali na ce example. Na farko za mu ce kamar a ce mutum, sai mu ce human, ko kuma in haɗa gaba ɗaya in ce animal, animal, kuma in ce plant, ma'ana tsirrai, ko kuma in ce, bari in sa s, nan ma in sa s, ko kuma in ce non-living things. Waɗannan duka suna ƙarƙashin living things. Zan sa non-living things, ma'ana abubuwan da ba su da rai, kamar in ce wood, wood shi ne katako. A nan na rubuta WOOD shi ne katako. Har yanzu akwai misali sand, ma'ana ƙasa. To water, ruwa. A taƙaice duk wani abun da ka taɓa gani duka yana ƙarƙashin matter. To, wannan matter ɗin da muke magana ɗin shi ne abun da wannan chemistry ko kuma kimiyya take aikinta a kai. Chemistry yana ƙoƙarin ya gwada, ya yi bayani akan meye matter, ya matter yake, meye amfanin matter. Abun da nake nufi shi ne ya wani abu yake, ya za a yi amfani da wancan abun, a'a da sauran abubuwa dai da yawa waɗanda za su yi bayani akan mene ne wancan kuma ya za a yi amfani da shi wannan abu ɗin. Abu na ce muku zai iya zama Ƙarfe ne, ruwa ne, mene ne, duka za su zama ƙarƙashin shi wannan kalma ta matter. To, tun da chemistry sun damu a kan shi wannan matter ɗin, su chemistry yanzu mene ne su? Meye chemistry? Idan aka tambaye ka meye chemistry, me za ka ce? To, chemistry za a ce yana ɗaya daga cikin kimiyya. Idan muka ce kimiyya, ilimin kimiyya, za mu ce an raba shi gida uku manya-manya. Na farko, misali mu ɗauki mu ce kimiyyan misali chemistry, sai kuma mu zo mu ce akwai misali biology. Misali mun ɗauki biology, sai mu zo mu ɗauki physics. Waɗannan su ne abun da suka haɗu suka gina kimiyya, su ne science. To, da suka haɗu suka yi mana science, ashe yanzu in aka tambaye ka mene ne chemistry, sai mu ce ai chemistry yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haɗu suka yi science, ko kuma in ce yana ɗaya daga cikin reshen science. Haka biology ma ɗaya daga cikin reshen ne, physics ma ɗaya daga cikin reshen ne. To, yanzu za mu iya cewa chemistry ai sai ka ji ana faɗa definition ɗin chemistry, chemistry misali sai mu ce is the branch of science misali, branch of science. Idan aka ce branch ana nufin reshe, branch of science, branch of science ma'ana chemistry fa reshe ne na kimiyya, ma'ana ɓangare ɗayan kimiyya wanda yake lura da yana lura da misali a ce composition. Ok, bari mu ce is the branch of science, sai mu ce which deals, ma'ana wanda yake lura da, in aka ce deals ɗin nan ana nufin wanda yake yi da, ma'ana wani ɓangaren kimiyya ne da yake la'akari ko kuma ya damu da with, ma'ana ya damu da study, mu ce karatu ko kuma karanta study of matter. Ma'ana yake lura da ko kuma yake damuwa akan wannan abu da muka ce matter ko kuma in ce wasu abubuwa da ke kewaye da mu, study of matter, sai mu ce its composition, composition ma'ana me matter, mene aka yi, mene aka harhaɗa ko kuma wannan abu da nake gani a gabana tunda zan kira shi a matsayin matter, shi me da me aka yi shi. Wannan abubuwan da suka haɗu suka yi abu sai mu ce su ne composition na wannan abu ɗin. To, its composition ma'ana composition na wannan matter ɗin, sannan kuma mu ce and uses ko kuma use of matter. Ma'ana yana la'akari da composition da kuma mene ne matter tukuna, da mene ne da mene ne aka haɗu aka yi wannan abu da nake gani, sannan kuma meye amfanin abun. Wannan shi ne kaɗan daga cikin bayanin mene ne chemistry, sai dai za ka iya zuwa ka samu definition wanda zai fi maka sauƙi. Wannan definition ɗin ya ɗan yi wani iri ba zai baka mafi sauƙi ba. Idan ko kana so in baka misali in ce definition mafi sauƙi, zan baka definitions ɗin da yake cikin littafin da muke amfani da shi a nan wanda ya ce chemistry is the one of the three main branches of pure science, the other two being biology and physics. To, abin da suke bayani shi ne chemistry yana ɗaya daga cikin manya-manyan reshen kimiyya. Sauran su ne biology da physics kamar da muka yi ma bayani. Sai aka ce chemistry deals with the composition, Properties and uses of matter. So zan baka definition mai sauƙi yanzu, za ka ce chemistry, misali aka ce chemistry, sai ka ce is the, ko kuma mu ce chemistry is the branch of science which deal, misali mu ce which deals with the, sai mu ce maka which deal with the composition, which deal with the composition, sai mu ce maka kuma properties, which deal with the composition, ma'ana me da me ne aka haɗa, da kuma properties, yanayin halayya shine properties, sai mu ce and uses of matter. Wannan definition ne mai sauƙi, mun samo shi ne daga littafi da muke amfani da shi. So za ka ce chemistry is the branch of science which deals with the composition, properties and uses of matter. Fassaran shi ne chemistry ai ɗaya daga cikin reshen kimiyya ne, shine branch of science which deal, wanda yake la'akari da ko kuma wanda yake lura da, which deal with the study with the which deal with the composition, wanda yake lura da yadda aka haɗa, sannan kuma banda yadda aka haɗa da kuma properties, halayya, da kuma me amfani na mene ne na matter. Ma'ana yake lura da yadda aka haɗa da kuma ma'ana yadda aka haɗa matter da kuma halayyan matter da kuma amfanin matter. Shi ne ake magana a nan, da fatan ka fahimta. To, bayan mun san mene ne chemistry, mun san mene ne matter, yanzu za mu ɗauki matter ɗin sai mu yi magana a kan shi. Matter, muka ce halayyan matter. Meye halayya? Shi ne properties. Properties. Waɗannan kalamai da kake ji, properties da wasu matter, duka suna da ma'anarsu. Misali idan da a ce English nake koyar da kai, me ma'ana, mene ne ake nufi da matter? Ana nufin al'amari. Idan na zo na ce maka "What is the matter?" Ina tambayan ka to mene ko kuma me ya faru? To amma in muka zo cikin kimiyya, in na ce matter, ina nufin duk wani abun da yake da nauyi ko kuma yake tare wuri, ma'ana cin fili. Meye misalin cin fili? Kaman abun da za ka iya sawa a buhu, ya ci fili cikin buhun nan, ko kuma abun da za ka iya sawa a cikin gora, ko kuma abun da za ka iya sawa a cikin leda. Me da me za mu iya sawa a cikin leda? Shi ne za mu iya sa ruwa, za mu iya sa ƙasa, za mu iya sa misali takalmi, za mu iya sa waya, za mu iya sa gashi, za mu iya sa ganye, ba abun da ba za mu iya sawa ba. Duk waɗannan abubuwan da za mu sa ɗin ana gaya musu matter. Haka kuma za mu iya zuwa mu sa iska. Ok, in haka ne za ka gane iska ma yana cikin matter. Domin in ba iska a ciki, ledan daban yake da in akwai iska. To wannan abun da yake cin fili ana gaya mishi matter. To za ka iya ce min to leda yana da iska yana da nauyi ne? Za mu so mu yi bayani a kan wannan duka a nan gaba. To, properties of matter. Mene ne halayyan shi wannan matter ɗin da muke ta bayani a kai? Idan aka ce properties ana nufin halayya. Properties na wani abu shi ne halayyan wannan abun. Misali idan na ɗauki na ce maka properties, sai in ce properties of water. Zan lissafo mene ne properties na ruwa yanzu, sai in ce number one, farko sai in ce colourless, colourless ma'ana shi bai da kala. Number two shi ne odorless, odorless Ma'ana bai da misali ƙanshi. Sannan na uku shi ne tasteless, ma'ana mara tasteless, ma'ana ba yi da taste. Wannan shi ne properties na ruwa. Akwai sauran da yawa, amma waɗannan su ne properties nashi, ma'ana daga ka samu wannan abun da yake da wannan, yake da wannan, ya haɗa da wannan, ya haɗa da sauran da ba mu ƙirgo ba, wannan abun za mu kira shi da suna ruwa. Misali in ka sha abu sai ka ji ƙishinka ya kau, ka ga abun ya zama kamar ruwa kenan. Misali ka zo ka zuba a wuta sai ka ga ya kashe wuta, to ka ga ya zama ya ɗauki wasu halayya ko kuma in ce nagarta na ruwa. Kuma a ce bai da taste, bai da kala, bai da ƙanshi ko wari, ka ga kenan ya zama kawai ruwa. Babu abun da zai zo cif cif da komi da komi kamar yadda wanda muke lissafin nan sai ruwa kaɗai. In ka ɗauko mai ba haka ba ne, in ka ɗauko wancan ba haka ba ne. To, mun fahimci mene ne ma'anar kalmar properties, ma'ana halayyan abu. A darasinmu na biology mun yi bayani akan characteristic, characteristic. Da muka ce characteristic muka ce halayya. To idan dabba za mu ce characteristic yawanci, idan kuma misali wani sinadari abun da ba shi da rai za mu ce properties. So characteristic da properties wani lokaci ma ana caccanza su. To yanzu za mu so mu yi magana akan properties na matter. Properties, properties. Properties ɗin tukuna ya kasu kashi biyu. Na farko akwai wanda ake ce mishi physical. Physical ana nufin na zahiri, sannan kuma akwai chemical. Idan aka ce chemical ana nufin wanda reaction ne ke samar da shi. To, bari in maka misali, physical ana nufin na zahiri, abun da yake zahiri a wurinka abu ne waɗanda ko kuma abu ne wanda zai zama misali ka taɓa shi ɗaya kenan, ko kuma ka sunsuna shi biyu kenan, ko kuma ka yi taste nashi uku, ko kuma misali ka ji ƙaran shi huɗu, ko kuma misali ka taɓa shi da hannu da sauran wasu abubuwa, ko ka ɗaga shi ka ji nauyi, ko kuma misali ka sunsuna shi dai da sauransu. Waɗannan duka physical ne. Mun yi darasi akan sense organs. Sense organs ɗin nan su ne abubuwan da muke amfani da su gurin gane abun da ke gefenmu. To wannan gane abun da za mu yi ta amfani da sense organs ɗin nan, wannan abun da har muka gane shi da wannan sense organs ɗin, mun gane shi ne ta amfani da physical properties na wancan abun ɗin. Ma'ana physical properties. Physical properties su ne halayyan da za mu iya ganewa ta amfani da waɗannan sense organs ɗin. Daga ciki akwai ƙanshi, akwai wari, akwai misali ɗumi ko zafi ko sanyi kenan, misali temperature kenan nake nufi. Sannan kuma akwai nauyi, in ka ɗaga za ka gane a'a wannan da nauyi, wannan ba nauyi. Misali ka zo ka ga wani abu ya yi kama da misali dutse, kawai sai ka ɗaga ka ji ai kaman katifa yake, za ka gane oh wannan ba dutse ba ne. Ka yi amfani da me? Physical properties na dutse ka gane fa ba shi ba ne a nan domin properties ɗin bai nuna na dutse ba. A cikin properties yanzu mun yi physical properties. To, sai kuma chemical properties. Chemical properties. Chemical properties yana magana ne akan halayya waɗanda suka zama ba za ka gane su da irin physical ba, sai an yi kwaɓe ne za ka gane. Misali, idan na maka misali sai in ce kamar ruwa yana da physical properties kuma yana da chemical properties. Physical properties su ne wanda za mu iya gani da ido da kunne da sauransu. Chemical properties kuma su ne waɗanda ba ma iya gani. Misali, idan ka zo ka kwaɓa cement Siminti kenan da ruwa, kawai sai simintin nan ya zo ya bushe. Ruwa ne yanzu ya sa shi ya bushe nan kenan? Ya aka yi ruwa ya sa shi ya bushe? Idonka ba zai gane maka ba, harshenka ba zai ɗanɗana maka ba, kunnenka ba zai jiye maka ba, hancinka ba zai sunsuna maka ba. Wannan sai an yi kwaɓin ne ake tabbatarwa. Ruwa ya kashe wuta. To, za mu ce ruwa ya kashe wutan nan, ta ya aka yi ya kashe wuta? Idonka ba zai ji maka ba, ba zai gani maka ba, hancinka ba zai sunsuna ba, kunnenka ba zai saurara ba. Kawai sai dai ka ga abun ya faru, wataƙila sai dai ka ji wataƙila ko ƙaran tafasar ruwa, amma wancan tafasa ne, ba fa kashe wutan ne ka ji ba, tafasar ruwan ne. To da sauran wasu abubuwa dai wanda suka yi kama da haka. Wannan shi ne chemical properties. Ashe yanzu na je na ɗauko fetur na ƙyatta masa, misali na sa masa wuta don yana ƙonewa, wannan ƙonewan da yake yin nan, ya aka yi yake ƙonewa ko kuma ya zai ƙone ko ba zai ƙone ba, duka ba za ka sani ba sai in da ka taɓa gwada ƙona shi ɗin ya ƙone. Waɗannan su ne physical properties. To amma inda kala fa, misali za ka ga wannan ja, wannan baƙi, a'a za ka ce a'a wannan fetur ne, wannan baƙin mai ne. A'a ka ɗaga ka ji wannan bai da nauyi, ka ji wannan da nauyi, aka ce a'a wannan ai abun da ke cikin nan ba zai zama dutse ba, don inda dutse ne ya kai haka ba. To da sauran wasu abubuwan da kake gane wa'innan abubuwan tun ba a yi wani kwaɓe ba. Amma shi chemical properties dole sai an yi reaction. Bayan an yi reaction an zo an samar da sabon abu sai ka gane. Misali fetur ne a nan, nan kuma misali in ce ashana. Ba za ka san mene ne properties na wannan, misali in da ba ka sani ba, don ka gani haka ba za ka ce a'a wannan yana ci da wuta ko ba zai ci da wuta ba. Sai in ka ƙyasta ashanan ne, misali wutan ya kama, sai yanzu daga misali nan fetur mu ce P, ka zo ka haɗa da ashana mu ce A, sai kawai ka zo ka ƙare da wuta mu ce W da kuma a ce hayaƙi H ko toka. To abun da muka zo muka haɗa a nan ɗin nan, inda ka ɗauke su haka ba za ka gane me zai faru a nan ba sai dai idan dama ka san da abun. To amma idan misali an ce ka ware ya kalan wannan yake, za ka yi bayani, ya kalan wannan yake, za ka yi bayani. Wannan misali ashana ka san shi yana da misali haka abun sanda ne haka da abun ƙyastawa da sauransu. Wannan ka sani ruwa ne, duka za ka yi ta bayani. Wannan shi ne physical properties. Mun san mene ne physical, oh wannan shi ne chemical properties kenan. Mun san mene ne yanzu physical kuma mun san mene ne chemical. Amma mun san su ne ta properties duka, ma'ana da properties muka san su yanzu. Yanzu kuma za mu zo mu san mene ne change. Wannan change ɗin yana nufin canji, canji daga wani wuri zuwa wani wuri. To yanzu canjin muke so mu ji ko kuma muke so mu sani. Shi ma yana nan kala biyu. Canji na farko akwai physical. Physical, idan aka ce physical ana nufin na zahiri. Akwai kuma misali wannan physical, akwai kuma chemical. Idan aka ce chemical ana nufin na wanda ba zai yiwu ka gani da idonka ko kuma ba irin canji na physical ba. Mene ne physical change misali? Physical change canji ne wanda yake faruwa. Misali kana da wani abunka a haka sai ya zo ya koma wani yanayi daban, amma misali sai ya zo haka. Kana da A ne a nan sai ya zo ya zama maka haka. Wannan za mu kira shi physical change domacin shi da sauƙi in ka juya wannan, misali ka juya shi zai zo ya koma A ɗin har yanzu. To wannan canji ɗin nan daga nan zuwa nan za a ce mishi physical change. Ba wai a A haka abun yake zuwa ba, a'a na yi maka da A ɗin ne domacin ka ɗan samu ɗan idea. Misali yanzu ka ɗauki ruwa, misali kana da ruwa, misali ruwa sai mu ce a kofi. Sai ka ɗauki ruwan nan sai ka je ka sa shi a fridge. Bayan ka sa shi a fridge sai misali Ya yi ƙanƙara, ya zama ya daskare, ya zama ƙanƙara. Da ya zama ƙanƙara, ka duba nan ruwa ne, sai ka canza shi cikin freezer, sai ya zo ya zama ƙanƙaran nan. Da ya zama ƙanƙara, yanzu misali mu ce ice, that is za mu tashi daga nan mu ce nan water, ka zo ka mai da shi ice. Wannan ruwa ka zo ka mayar ƙanƙaran nan, ka canza ruwa ya zama ƙanƙaran nan, ka yi canjin physical change ne. Me yasa? Domacin ƙanƙaran nan akwai yadda za ka yi ka mai da shi ruwa shi ma. Ma'ana water, misali mu ce water zai zama misali a ce ice, sannan shi ice ɗin ma zai zo ya zama water. To wannan za mu ga wannan akwai reverse. Ma'ana za ka yi gaba kuma ka zo ka dawo. Shi ya sa a definition na physical change ana cewa, zan ba da definition na physical change yanzu kenan. Physical change. Physical change. To idan aka ce physical change, ana nufin canji ne wanda yake za a iya dawo da shi baya. Mai misali shi ne, ko kuma mai definition nashi shi ne, aka ce physical change is a change, ko kuma za mu ce physical change is one. Ina ba ku definition mai kyau ne daga littafi. Is one, ma'ana physical change canji ne, ko kuma bari mu ƙarasa bayani mai, bari mu ba ku bayani mai kyau da za ku gane. Physical change sai mu ce is a change. Physical change is a change which is easily reversible. Ma'ana shi canji ne wanda za a iya mai da shi baya, ko kuma is easily, bari mu ce is easily reversed, is easily reversed. Ma'ana wanda za a iya mai da shi baya. Ma'ana in ko da ka kai shi ƙanƙara, misali mun dawo da shi baya ya koma ruwa. So it's easily reversed and in which, sannan wanda no new, babu sabon substance, no new substance are formed. No new substances are formed. Idan aka ce form, ana nufin samar, ma'ana duk wannan abun da ka yi ba ka samar da sabon wani abu ba. Shi ne aka ce physical change. Canjin da ya zama physical change, shi canji ne wanda is a change, shi canji ne. Okay, sorry, na manta in which a nan. Is a change, okay, change which is easily reversible. It's okay. Is a change which is easily reversible. Canji ne wanda za a iya mai da shi baya, ko kuma in ce easily reversed, wanda za a iya mai da shi baya, and in which, sannan wanda no new substances are formed. Sannan babu wani sabon abun da aka samar. Idan aka ce substance a nan, ina ji ita ce kalmar za ta ɗan ba da wahala. Substance, wannan kalmar tana nufin misali sinadari. Kamar wane iri? Shi ne duk wani abun da ka san misali za ka ɗiba a matsayin za ka yi gwaji a kan shi, ko kuma ka samo, ko za ka yi aiki a kan shi, duka ana gaya mishi substance. In ya zamana misali ka ɗebi ruwa ne, za mu ce substance. Kawai kamar ka ce sinadari, sai dai sinadarin shi substance ba yana zuwa a misali zallan ƙarfe mu ce substance ba, ko kuma zallan abu mu ce substance ba, kamar dai da muka yi ta bayani akan atom, ko kuma muka ce element, zallan atoms na wasu abubuwa ne suka ginu suka yi element. To shi substance yana nufin kawai misali haɗin abubuwa da yawa. Ba a ware guda ɗaya ne, misali suka haɗu biyu ko kuma guda uku ne suka haɗu suka gina abun ba. Misali kamar atom na hydrogen da oxygen sun zo sun yi ruwa, to ba lallai sai ya zama su ɗin ne kawai zai zama ruwa ba, a'a, wasu daban suka haɗu suka gina wani abu daban, su ma za a ce musu substance. So no new substance, ma'ana babu wani sabon sinadarin da aka samar. Shi ne physical change, ma'ana nan water, ruwa, sai ya zo ya zamana ƙanƙara. Wannan ƙanƙaran da ya zaman nan ba ka samar da sabon wani abu ba, duka za mu sa su a matsayin abu ɗaya ne. Shi ya sa aka ce ya zama physical change. To, tunda mun fahimci mene ne physical change, yanzu kuma za mu je chemical change. Idan aka ce chemical, ana nufin na abun da ya shafi chemical, wanda ya zama akwai reaction a ciki, chemical change. Chemical change shi kuma aka ce is a change, misali is a change which is, misali za mu ce which is not easily, which is not easily reversed. Ma'ana ba wanda za a mai da shi baya da sauƙi ba ne. And sannan kuma new substance are formed. To, kai ma za ka gane mene ne nake nufi a nan, tunda ka ji mun ce dai dole physical change zai zama kishiyan chemical change. So chemical change shi kuma abun da yake nufi shi ne, shi kuma wani irin canji ne wanda ba zai maidu baya da sauƙi ba, ko ba za a iya mai da shi baya da sauƙi ba. Sannan new substance are formed, sabon wasu abubuwa, an ƙara yin sabbin wasu abubuwa kenan. Ma'ana an zo an haɗa, misali, bari mu ɗauki a ce ka zo ka kawo fetur, petrol plus sai ka zo ka haɗa da oxygen, bari mu ce oxygen, ma'ana abu ka kunna mishi wuta ɗin ka haɗa shi da oxygen ne, zai zo ya zama carbon two oxide plus water. Ma'ana sai in ce maka shi petrol, mu ce P, ka zo ka haɗa da oxygen, zai zo ya zama maka hayaƙi, hayaƙi mu ce H plus water, ma'ana ruwa. Ka zo ka ƙona fetur, abun da za ka samu kawai shi ne hayaƙi da kuma, ma'ana wuta, za ka zo ka samu hayaƙi da kuma in ce ruwa. Wannan shi ne chemical change. Ba zai yiwu ka maida ka haɗa wa'innan abubuwan ka ce za ka zo ka samu abubuwan da ka fara da su ba, ba zai yiwu ba. Shi ya sa ya zama is not easily reversible ko kuma is not reversible. Wannan shi ne chemical change. To yanzu idan aka tambaye ka mene ne examples na misali physical change da yawa da kuma chemical change da yawa, ya za ka ce mun? Za ka ce mini physical change, physical change, sai ka ce misali shi ne za ka ce salt plus water, a haɗa ruwa da gishiri zai zo ya zama ruwan gishiri, ko kuma mu ce mishi salt solution, shi ne ruwan gishiri, salt solution. So idan ka je ka ɗauki wannan salt solution ɗin nan, in ka ɗauki salt, misali ka ɗauki salt solution, Solution. Sai ka je ka ɗauki salt solution, sai ka je ka sa shi a wuta. Misali, sai muka yi haka, sai mu ce to sai ka je ka sa shi a wuta. Za mu sa maka wannan abun mu nuna an sa wuta, zai zo ya zama water da kuma salt da gishiri. To za ka yi mamaki ka ce ruwan gishiri ya zai ya zama gishiri? Idan za ka iya gwadawa, zan iya ba ka assignment. Ka je ka ɗauki gishiri ka sa shi a cikin ruwa, ka nemi ruwan ɗan daidai daidai yadda zai jiƙa gishirin dai, amma kar ruwan ya yi yawa don kar ya wahalar da kai. Sai ka je ka ta dafa ruwan nan, ka buɗe murfin yadda tururin ruwan zai riƙa fita. Za ka zo ka ƙare da gishirin da ka sa a cikin wannan ruwa ɗin, zai zama busasshen gishiri idan ruwan ya ƙare. Me ke faruwa a nan shi ne ruwan ya bar gishirin. To akwai yadda ake yi kuma, hayaƙin da ke tashin nan in ka tattara shi za ka je ka haɗa ruwa. Hayaƙi zai zama ruwa, wataƙila shi ma zai zama abun tambaya. To ba zai zama abun mamaki ba idan har kana iya tuna misali idan ana girki. Idan ana girki za ka ga idan an rufe, misali an rufe abun da ake girkin, a murfin da abun da ake girkin, misali an sa wuta kenan, a murfin za ka zo ka ga akwai zufa. Wannan zufa ɗin daga ina ya taso? Ko kuma za ka ga ruwa-ruwa a cikin murfi idan ana dafa abinci, ina ruwan ya taso? Daga ruwan da ke cikin tukunyan ne. To, example na physical change. Ko da a ce ka je ka sa misali ruwa a siga ne, shi ma dai duka ɗaya ne. To, physical change yana misali har yanzu shi ne wanda muka yi da water. Zai zo misali in ka sa shi, ko kuma mu fara ne da ice ma tukuna. Idan ka ɗauki ƙanƙara, ice, ice shi ne ƙanƙara, sai ka je ka sa shi, sai ka je ka ba shi zafi, ka ɗan ɗuma shi, zai zo ya zama water, ma'ana ruwa. Idan ya zo ya zama water, zai zama ruwa kenan. Sai kuma ka ɗauki wannan ruwa ɗin ka sa mishi zafi, shi ma zai zo ya zama steam. Steam shi ne wannan tururi na ruwa, sai ya riƙa tashi sama. To ka ga kenan kana da ice, kana da water, kana da steam. Wannan yana matsayin abu mai tauri, za mu ce masa solid. Misali za mu ce solid, za mu ce solid. Wannan za mu ce liquid, ma'ana abu mai ruwa-ruwa shi ne liquid. Sannan wannan za mu ce gas. To idan muka duba daga abu mai tauri ya zo ya zama mai ruwa-ruwa, ya zo ya zama iska. Gas ɗin nan shi ne abu mai iska iska. To ashe kenan ruwa yana iya zama a cikin abu mai tauri yadda in an wurge ka da shi za ka ji zafi, kuma zai zo ya zama kamar ruwa-ruwa kamar yadda muka san shi. Sannan kuma zai zo ya zama iska a matsayin zufa. To, wannan ɗaya daga ciki ko kuma in ce ƙaramin misalin physical change kenan. Sai kuma yanzu misali na gaba shi ne mene ne amfanin wannan physical change? Ko kuma ta ya yake taimakon mu wannan physical change? Da aka gane physical change ɗin, ta ya ake yi yake taimakon mutane? Yana taimakon mutane gurin separating mixture, separating ko kuma separation of Mixture. Mun yi bayani mene mixture. Yana taimakon mu gurin wawware mixture. Misali, kai ne ka yi kuskuren sa gishirinka a cikin ruwa, sai kuma kana son ka ciro gishirin, me za ka yi? Za ka ɗuma wannan ruwa ɗin, misali ruwan gishiri ɗin, sai ya zo ya cire ruwan gaba ɗaya, sai ya zo ya bar maka asalin gishirinka. Wannan hanyan za ka yi amfani ne da wannan hanyan na physical change ɗin da aka samu na ɓatan gishirinka kuma ka zo ka samo su daga baya. To, sannan misali wani physical change ɗin shi ne kaman ka ɗauki kuran ƙarfe, ma'ana ka zo ka ɗauki kuran ƙarfe, magnet, sai ka zo ka ɗan manna a jikin wani, misali wani ƙarfen haka, wannan ƙarfe ɗin zai zo ya ɗan zama magnet shi ma na ɗan wani lokaci. To wannan ɗan lokacin magnet da ya samu, wanda a ƙarshe zai iya zuwa ya rasa shi, shi ma na ɗaya daga cikin misalin physical change. To za a iya amfani da wannan magnet ɗin a yi wani aikin. Misali temporary magnet ake gaya wannan, temporary magnet. So wannan temporary magnet ɗin nan suna da amfani sosai, musamman ma kaman gurin yin wasu kayan na'ura ko kayan wuta, misali irin generator da sauran wasu abubuwa. Suna taimakawa sosai, ana amfani da su sosai gurin sa ƙarfe ya zama magnet a lokaci ɗaya, kuma cire mishi magnet ɗin a lokacin da ake so. Yana taimako sosai, musamman ma in mun zo darussanmu na physics can a gaba-gaba. To yanzu za mu je wurin chemical change. Mene ne misalin chemical change? Chemical change. Idan aka ce chemical change, mun riga mun yi bayani a matsayin canjin da yake zuwa ya samar da wani abu sabo. Shi chemical change, kusan duk wasu reactions da ake yi ko kuma muke fama da su a cikin wannan chemistry ɗin, za mu same su ne dalilin ko kuma za mu same su ne ƙarƙashin chemical change. Ma'ana za mu yi reaction ne mu zo mu samu sabon abu. To, misalin chemical change muka ce kamar ƙona fetur yana misalin chemical change. Na biyu kamar ƙona magnesium yana cikin misali chemical change. Haka kuma misali ka ajiye, misali rusting of iron, shi ma yana ɗaya daga cikin chemical change. To, example dai da akwai a nan shi ne, na farko za mu ce example na chemical change shi ne dissolution of metals and limestone in acid. In acid. Wannan misali ne na chemical change. Ma'ana dissolution ana nufin jiƙan of metals na ƙarafuna and limestone, da wani sinadari da ake gaya mishi limestone, wani compound ne a cikin acid. Shi acid yana jiƙa ƙarfe. Misali za ka je ka ɗauko ƙarfe, kana ganin ƙarfe ne yana da tauri ko yana da wani waye-waye, kana sa shi a cikin acid zai narke, kamar ka zo ka sa in ce wani abu a cikin ruwa. Sai na gaba akwai rusting of iron. Ina rubuta wa'innan abubuwan dalili da suna yawan fitowa a duk wasu jarabawan da ake yi yawanci. Rusting of iron. Ma'ana tsatsa shi ne rusting. Rusting of iron ma'ana ƙarfe ya yi tsatsa. Iron shi ne ƙarfe. To ƙarfe ya yi tsatsa yana ɗaya daga cikin misalin chemical change. Don ba za ka ɗauki tsatsan nan ka ce za ka yi amfani da shi ka samu ƙarfe ba. Don haka daga an yi wannan, misali, daga an yi wannan Daga ƙarfe ya yi tsatsa, sai mu ce ya lalace, sai dai a bi wasu hanyoyi waɗanda ba sauƙi haka ake mai da su baya ba. Kamar yadda muka faɗa a cikin chemical change, dama aka ce shi ba sauƙi ba ne ake mai da shi baya. Are not easily reversed, ba sa komawa baya da sauƙi. To, addition of water to quicklime. Number three shi ne addition of water to quicklime. Quicklime. Quicklime wani sinadari ne wanda ana sa mishi ruwa zai koma wani iri. So wannan hanyar da ake bi a sa mishi ruwa ɗin ana gaya mishi slaking of lime. Of lime. To, sannan akwai fermentation and decay of substance. Akwai number four, fermentation. Fermentation. Fermentation ana nufin kamar misali a sa abu ya yi tsami, kamar misali irin nono a sa shi ya zo ya yi tsami, ko kuma misali yadda ake yin giya. Duka waɗannan hanyoyi ne na a ɗauko da hatsi ko in ce dawa a zo a sa shi ya daɗe a cikin wani wuri. Duka za mu ce yana ɗaya daga cikin chemical change. Ma'ana canji ne waɗanda ba sa komawa baya da sauƙi. Su ne ake gaya musu chemical changes. To, sai na gaba da suka kawo shi ne the change in electrochemical cell. The change in electrochemical cell. Electrochemical cell ɗin nan su ne ake amfani da su gurin samar da wuta daga batiri, kamar batirin mota, kamar batirin waye-waye na toci da sauransu, duka suna amfani da, ana gaya musu electrochemical cell. Ma'ana electrochemical, ma'ana ana samun lantarki ne ta hanyar haɗa wasu sinadarai. To waɗannan haɗin sinadaran da ake har a samo lantarkin nan, ka ga shi ma chemical change ne, domacin in batirinka ya mutu ba zai iya zama sabo ba, domacin sinadaran da ke cikin duka sun yi amfani kuma ba za su koma baya ba. Kamar misali a ce inda ƙanƙara ne ya zo ya zama ruwa, a'a, ka mai da shi freezer zai ƙara dawowa misali ƙanƙaran shi. To ba haka ba ne su, in sun mutu, sun mutu. To, da fatan ka gane menene wannan, ko kuma da fatan ka fahimci wannan ɗan darasi ɗin nan akan matter da kuma changes. Waɗannan abubuwan da muka rubuta suna da matuƙar muhimmanci ka san su ko da ace ba a littafi ne. Misali, ko da ace kana da littafin da kake duba su, za ka dai samu sauƙi in ka zo ka bi littafin kan, ba za ka sha wahala ba, za ka gane abubuwa da yawa. To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi maza-maza mu je a misali na gaba, ko kuma mu ce mu je abu na gaba. Abu na gaba shi ne, mene ne bambanci tsakanin physical da kuma chemical change? Rubutu ne masu yawa, za mu ba ku shi a matsayin abun da za ku je ku duba. Idan kuka je kuka duba zai taimake ku ya ƙara muku in ce ilimi a kan wata jarabawan da za ku zo ku tunkara. Daga cikinsu dai kamar muka ce za mu ɗan ba ku kaɗan. Misali mu ce physical versus chemical. Misali mu ce changes, mu ce changes, changes ina nufin canji da yawa kenan.
Ma'ana me bambanci tsakanin physical da kuma chemical changes? Na farko shi ne is not easily reversed, it is easily reversed. Physical change, bari mu sa shi ma a matsayin kamar table. Mu ce nan physical, physical, nan kuma chemical. Za mu ce it is easily reverse. Ma'ana a cikin sauƙi za ka mai da abun baya. Wannan kuma za mu ce it is not easily reverse. Ma'ana ba a mai da shi baya da sauƙi. Wannan sai mu ce no new substance are formed. Wannan kuma sai mu ce new substance are formed. Misali, za ka iya zuwa ka rubuta tunda kana jin me nake faɗa, za ka iya rubutawa. Sannan za ka iya samun shi a cikin littattafai, duk wasu littattafan da za ka karanta ma muddin misali kana makaranta za ka same su a cikin littattafanka. Mu ƙoƙarinmu a nan mu samo maka hanya ne ce mafi sauƙi a gaggauce na ka samu ka iya karanta abun da ma kake tare da su. To, sannan kuma muna da misali involve in switch, misali it does not involve any great heat change except heat change which occur during change of state. Ma'ana gurin kwaɓin ba a samun wani ɗumi sosai. Kamar misali ba buƙatan no heat, misali mu ce no heat evolve. Misali babu wani zafi sosai. Amma kamar misali idan ka zo gurin mu ce ka zo misali ƙona fetur ko kuma ƙona kataki ko in ce wani itace, dole zai zo da zafi tunda wuta ne zai kama. Ka ga kenan wurin ƙona itacen nan muka ce chemical change ne. Ka ga ya zo da zafi sosai. Don haka wurin chemical change akwai zafi. Yawanci ana zuwa da wani zafi. Haka ka zo ƙona fetur zafi, ka zo ƙona kaza zafi, ka zo haɗa kaza zafi, ka zo abubuwa dai da yawa ka zo sawa zafi. Misali ka ɗauki sodium za ka sa shi a cikin ruwa misali, shi ma da zafi. Amma don ƙanƙara zai zo ya zama ruwa, ba a buƙatan wani zafi, ko kuma in ka bar shi da kanshi ma a hankali zai zo ya zama ruwa ɗin. Kuma haka daga ƙanƙara zuwa ruwa ɗin, daga ruwa zuwa ƙanƙara ɗin ba wani zafi ba. Wannan kuma za mu ce remarkable heat evolve. Remarkable amount of heat evolve. Nan ana samun zafi. To ka je ka nemo su, aƙalla za su kai in ce guda huɗu. Yanzu mun yi uku, bai wuce ɗaya ba. Idan kana buƙatan su dole ka je ka nema ka sani, musamman ma irin wanda za su yi jarabawa. Sannan wa'innan abubuwa da muka yi suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake yawan tambaya. Sai a ce maka rusting of iron, misali sai a ce rusting of iron is an example, misali is an example of, sai a tsaya, sai a ce number A, sai a ce physical change. Na biyu B sai su ce chemical change. Na uku sai su ce, misali a ce C, sai a ce physical properties misali. Kai me za ka zaɓa? Rusting of iron is chemical change. So wa'innan shine question ɗin da suke zuwa, musamman ma wannan rusting of iron ko kuma misali heating magnesium. Rusting of iron ɗin yana zuwa sosai domin mutane da yawa za su ɗan ɗauke shi kamar ma ai shi physical change ne amma kuma chemical change ne.
Mun yi bayani a baya akan mene ne compound, mun yi bayani a baya mene ne mixture. Yau za mu ba ku definition na mene ne element. Element. Idan aka ce element ana nufin sinadari. To amma ka sani waɗannan sinadaran nan da ake samarwa duka ba sa zuwa mana a yanayinsu na asali. Ma'ana idan aka ce a'a wannan ruwa ne, to kar ka ɗauka wai komi 100% ruwa ne. A'a, daga ciki za ka iya samun wasu microorganism, ma'ana halittu, za ka iya zuwa ka samu wasu abubuwa dai da yawa. Za ka iya samun wani dissolved gases, za ka iya zuwa ka samu wasu element a ciki, chlorine, su sodium. Irin namu kam ma misali za mu ce har da ma sabulu. Misali in a kogi ne wataƙila za ka samu sabulu, za ka samu misali omo a ciki da sauran wasu abubuwan da ya kama da haka. To mu ma haka idan an ce mana wannan gashi ruwa ne, ba ko yaushe ba ƙaramin wahala za a sha ba a tabbatar da ya zama ruwa ne 100%. To ruwa kenan, sauran sinadaran ma da yawa haka suke, musamman waɗanda ake tonowa a ƙasa. Shi ba zai yiwu cikin sauƙi ka zo ka samu wannan zallan wannan element ɗin ne baya tare da komai ba. Ɗaɗɗaya ne, sauran duka za ka same su a haɗe da wasu a matsayin compound. To, yanzu misali sai muka ce to yanzu muna so mu ɗauki wannan element ɗin ko kuma muna so mu samu zallan ƙarfe. To ka ga kenan za mu je mu same shi a cikin wasu haɗaka sai mun yi ƙoƙari mun ware. To, za mu same su a haɗe da wannan, wannan a haɗe da wannan sai mun wawware. Wani lokaci haɗuwan da suke yi ɗin nan ba chemical, they are not chemically reacted. Ma'ana ba wai suna haɗe a matsayin chemical ba ne, suna matsayin mixture. Meye mixture? Shi ne ka ɗauki wani abu ka sa a cikin wani abu ba tare da waɗannan abubuwan sun yi reaction ba. Misali ka ɗauko ƙasa sai ka zo ka sa cikin gari. Ba wai ƙasa da garin nan sun haɗe ba, a'a, kowa yana zaman kansa ne, sai dai kawai sun kwaɓe ne a wuri ɗaya. Haka ka ɗauki ƙasa ka sa a cikin shinkafa, ba wai sun haɗe ba ne, a'a, misali in ce sun gauraye ne kawai. To amma misali sai ka je ka ɗauko cement sai ka je ka haɗa shi, siminti kenan nake nufi, sai ka je ka haɗa shi da ƙasa. Wannan haɗin zai zama in ka haɗa da ruwa za su zo zama a haɗe. To wannan za mu iya cewa they are chemically bonded. To wannan ma na maka don ka gane ne, ba irin reaction ne wanda za mu ce chemical bonding ba. To element, yanzu mu yi bayani akan ɗaya daga ciki, mu ba da definition na element. Idan aka ce element ana nufin element ko kuma in ce an element is a substance, is a substance, sai aka ce is a substance which, wanda shi element ma'ana wani sinadari ne, which wanda cannot ba za a iya ko kuma ba za a which cannot be wanda ba za a iya split, misali a ce raba shi, split into zuwa ga simpler, misali simpler zuwa a raba shi zuwa ƙanana ƙanana. Simpler unit shi ne a raba shi a guggutsura shi ƙanana ƙanana by an ordinary chemical process. By an ordinary chemical process. Ma'ana element shi wani abu ne, ma'ana wani sinadari ne ko kuma wani abu ne A chemistry that which cannot be split, wadda ba za a iya raba shi into simpler unit zuwa.